Hausa Afirka taku ce. Domin samun shirye-shiryenmu, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar like.
A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Yauwa, to ku masu kirara 'yan cakire, kuna kirara su, kuna cewa wai ai hankali da 'yan cakire. To mu ne 'yan cakiran, ai mu ne asalin cakiran, kuma mu ne 'yan cakiran. Malam, in kana yin tsoron su ne, kai in tsoron su kake yi, mu dai ba tsoron su muke yi ba. Kuma in akwai wani abu wanda suke ɗauka suna baka, suna ɗauka suna baka daga gehe, sai ka huɗi ka ce ga abin da suke baka. Mu sani. Wai wannan 'yan garuruwa da ke kusa ga cakira haka, kuna ganin kuna kusa gare su, wai kuna ganin kamar suna ganin tsoron da ku suke ba ku, kuma suna ganin kamar kowa wanda suke waje guda tsoro suke yi da su, to ƙarya ce. Ƙarya ce magana tsoro wanda suke tare su, ƙarya ce magana yin tsoro wannan da ka babata. Da kai wannan, kai har yanzu baɗa abinci ne kake, har yanzu abinci ne kake baɗa, wai har ka fara magana wai ni, wai in zo wai sai kun bani kashi. Ni yanzu ni ne za ka buɗe baki ma ka ce sai kun bani kashi. To tunda saƙon ba da kashi ka bado, ni ga saƙona na wurin wanda ka ba saƙon za ka bani kashi, to ga saƙona ni dan insha Allah in dai na sami ni kashe kaza ne. Wallahi lazimi ni kashe kaza ne. Wanda sun ya ba da saƙon wai in mun gama wani ya bani kashi, to ga saƙo nan gare shi, ni zan kashe shi ne. Yawwa. Na san duk abin da ke da kwai kun fahimci da abin da nake nihi, duka abin da kuke nihi na fahimce ku, kun fahimce ni. Kuma dangance da wai ku duk zahin da mutane ke yi ana taɓa gobara ko ana magana kan magana ɓangaren gobara ba za a bari ba, abin da ba za a bari ba ne ba. Dan gobara kabila ce ta banza, ba kabila kirki ce ba. Eh, gobara kabila ce ta banza, ba kabila kirki ba ce. Wannan dai don wagga dai ga ta nan ko, wallahi kabila ce ta banza, kabila ce ta banza, ba kabila kirki ce ba. Tunda ba mutanen kirki ba ne, ba su da amana. Dan abin da ke da kwai bagobiri ba wai magana wai mata wani bagobiri, kishi uwar shi ma, kishi uwar shi ma damar ta yake gani, maciyin amana uban shi ma balle wani. Ni na faɗi wagga magana, ni ne ke faɗi. Kuma ni wai ɓangaren wai ka magana wajen bagobiri, ni ba yaro ba babba wuri na, ni duk ɗaya ne. Ba yaro ba babba wuri na, duk ɗaya ne. Ko kun fahimta? Da wannan mutanen kuka da wasu kwashabawa da wata cakire da wasu 'yan gobara da duk niyoyi na duk ɗaya ne, ba wani. Kuma wanga abu da kuka ga muna yi da ku ba wai sabon abu ne ba, tsohon abu ne. Kuna ne kamar sabon abu ne ba, ai ba yau aka fara ba, kuma ba yi aka fara ba. Kuma abin da ke da kwai dole ne, dole ne mutum al'adar da yake yi in ya gaza a taɓa ta dole ya kare ta. Duk abin da mutum ke yi in ya gaza a taɓa shi dole ya kare shi. Wannan ma'arufa ka wannan abu yake. In mazinaci ne ka in ka gaza a taɓa mazinaci dole ka kare. Kuma abin da nake ƙara faɗi, duk wani mutum mai yin zahin 'yan cakiri in ya hwasa yin abin da ya ga dama, uban shi ba ɗan sanda ba ne ba. Duk wani mutum da ke kira da 'yan cakiri ko na yin zahin su, kowa ne ne shi. Da wanda ke zaune ɗin inda muke, da wanda ke nesa ke, duk wanda yana yin zahin 'yan cakiri, to in bai kawo masa ba, uban shi ba ɗan sanda ba ne, kowa ne. Kuma ko Ko yau zan hudi, gobe ma zan hudi, mai gari ɗan maimai uban Iliya uban Rabo uban Garba, mai gari ɗan maimai uban shadar daga wata so miliyan 70. Da ari uban gaya kanan shi kuma ga shi ma uban shi ya murɗa mu wata so 100,000. Da abubuwan ga abu ɗan gidan Adi, shi ma abu ɗan gidan Adi uban da ya yi uban shi ya daddaga mu wata, wannan ba fasa hudi zane ba. Da Isa Zurewan ga mai makin Allah kafir mu na kofar Allah ƙara mai nauyin ƙasa. Ku kuka yani, ku kuka yani. Ku fahimci abin da ke da kwai, mu rastoci ne. A duniyan nan ba wani shege wanda muke tsoro, dan wani shege ne ke kira, ba wani shege wanda muke tsoro. In mutum yana gardama ba wai wani ka ce hula hula ne ko ɗan iso mu ta kama Allah sai ya ga jikin shi. Ɗan iso wanda ake gani ai shi yake mulki, wallahi ko shi ta kam sai ya ga jikin shi, ku hankali. Ko wani shege ke ganin ya ɗan samu wurin cin abinci sai ga ya ɗauki mutane sakarkari na ɗaukar kowa sakare ne. A matsalar da aka samu makara kuka yi. Menene makarar da kuka yi? Duk in za ku mutane iskanci da shigantaka da ƙin Allah, ku zanki dibin wanda in an ba shi magana zai yi magana. Ko kun fahimta? Kuma irin abubuwan da muka shiga tsakaninmu da mutane ba abu ne wanda ake ba da magana ba. Ba abu ne da ban magana ba. Tunda abu ne wanda aka ɗauko na gwadon ƙarfi, kuma an nuna maka in kana da ƙarfi ka yi, in ba ka da ƙarfi ka bari. Ko mu alhamdulillah muna da ƙarfi na komi ka tare mu muna da shi. Na ƙarfi na komi ka tare mu bi iznillahi ta'ala muna da shi. Kuma ba wanda ya isa ya kare mu sai Allah. In kai kana iyawa to kai, in ba ka iyawa kuma sai ka san inda ka nufa. Dan mu mutanen da suka taɓa mu wallahi ba wanda ya isa ya kare su banda Allah. Allah ɗaya ya isa ya kare su, kuma bi iznillahi ta'ala wannan abin da ka ga mun sa su gaba Allah ne ya ce. Dan me yake haka? Me yasa aka yi haka? Me yasa? Mutum duk abin da kake son kai gidanku akwai su, duk abin da kake son kai gidanku akwai. Kuma wannan da ke gani da kuke ganin kamar wai daidai ne suka yi, kuna ganin kamar kuna ɗaya musu gindi, wallahi ta su ƙarara ce. Ta su ƙarara ce. Ni na imanin wannan yaran ba lalle ba ne su rayu da suke so. Saboda duka mutane ne wanda sun taɓa wa kansu abin da ya ƙarfin su. Wallahi sun taɓa kansu abin da ya ƙarfin su. Mu wajen mu ba a lahi bai wucewa. Da kaga lahi ya wuce wajen mutum mun ɗauki wasa. In dai ba wasan nan muka ɗauka ba, abu ba wuce ake ba. Kun san ni na san ku, kun san ni na san ku. Kuma yanzu gashi, ai inda gaske ne, inda gaske ne, inda gaske ne ake yi. Inda muke ba inda ke da wurin halaka mutum, ka halaka shi kamar shi abin da gida ma kamar ɗan dubu. Amma abu ya gagare ku. Dama haka kuke mutane iskanci gawa ɗaya, ku zo da wani iskanci kuna bakin gida, kuna ganin mata ko suna muku kirari ko suna muku wani iskanci, gashi kuna ɗaukar mutane sakarkari kuna musu shigantaka. A? Mu ba ruwanmu da wannan. Ƙarya kake, baka ajiye abin da za mu zo mu ce muna faɗa wani gurin ka ba, wallahi baka ajiye shi ba. Abin da za mu zo mu ce muna wallahi baka ajiye shi ba ka da shi. Kuma muku kiyaye, kuma zama ba magana kiyaye ba, yanzu abin da ake buƙata ya zo. Abin da ake buƙata ya zo. Gurin ku mutu mu rabu da duniya don ku zauna lafiya, kuma bi iznillahi ta'ala sai lokacin mu, in lokacin mu mai ba za mu mutu, kuma lokacin mu za yi da ku kashe mu da ku kashe mu za mu wuce. Amma abin da ku zo da shi abin da ba za yiwuwa ne ba, abin da kwata-kwata ba za yiwuwa ba. Don ku sani rastoci huwa ba mai mutane ne wanda za ka zo ka taka ka wuce daidai, ƙarya ce wallahi ka take su. Kai, mu duk duniya ba in muka sa mutum gaba wallahi bai sai sha ba. Duk wani iko da ka sani a duniya, duk wani iko da ka sani wallahi bai sai ka wuta ba. Allah sai dai ya kama kan shi koma gehe. Mu ba mutanen kuɗi ne ba, ko ba mutane masu ɗaukari ne ba. Ba mutane masu ɗaukari ne kuma ba mutanen kuɗi ne ba. Abin da ke da duk in mutum za yi dibi yanayin shi, ko me za ka dibi yanayin shi. Wai dan ka ga mutum da wani gashi kai kana dibin wani sakare ne, in ka taba za in sakarci ne za ka gani, in ba sakarcin ba ne gani za ka yi. Kuma wannan magana ina ƙara huɗi wajen ɓangaren mai gari ɗan mai, mai gari ɗan mai uban shi ya matsa mu wate so miliyan 70. Sai an yi haƙuri fa, sai an yi haƙuri fa.
Kuma wani mutum bai haƙuri da abin da ya gina ma yi. Yawwa, kuma ku masu buɗa abinci da kalma ta Faransanci kuna cewa mu ku ba mu kashi, ku kiyaye, ku kiyaye in ba ku sa abincin ku ya ƙare, ku kiyaye. Saƙon ban kashi ni to ga saƙon nan na kashewa, in mutum na ganin gardama ya maido. Assalamu alaikum.